Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Labarinsu kashi na huɗu. Zauna, Michelle. Mama ta faɗi tana zaunar da ita tare da sauke mata jaka bayanta. Ta ciro littafan ciki ta shiga mata bibita kafin ta samu dawowa hayyacinta. Kin sha maganinki? Ta gyaɗa mata kai tana miƙewa. Ba tare da ta ce komai ba, ta ɗauki jakar ta haɗe da lunchbox ɗinta ta fita. Mama ta bi bayanta da kallo, zuciyarta cike da tausayin yarinya. Allah ka kawo mata sauyin rayuwa. Wataƙila ta faɗa a bakin ‘yan amin, wataƙila kuma Allah ya zaɓe ta ne don ta zamo sila addu'ar wani abu da ke shirin faruwa a ‘yan kwanaki masu zuwa. Addu'ar tata ita ce ta zama sila faruwar wata ƙaddara da Allah ya hukunta faruwarta a ‘yan kwanaki masu zuwa. Wata irin ƙaddara da za ta tarwatsa komai, sannan ta zama silar shiruwar wasu lamura. Brick Hall School, Ƙaura District, Abuja, ƙarfe 9:40 na safe. Rabi'a. Gashi, direba na na ba saƙo ya siyo min, kuma ya ce ya nema, amma bai samu irin wannan ɗayan ba, sai ɗan kwali ya samu, cewar Michelle, yayin da take miƙa mata lalle ɗan kwali. Rabi'a ta sa hannu ta karɓa. Tsaye suke a bayan ajujuwan makaranta a ƙofar sto, inda ake aje kayan share-share na makaranta. Rabi'a ta juya ta kalli dama da hagu inda suke tsaye. A ina za mu yi kenan? Ga kujera can, mu je mu zauna. Kuma daga haka suka ƙarasa inda kujerun suke. Suka zauna, sannan Rabi'a ta shiga haɗa lalla, yayin da Michelle take dudduba jakarta. A ciki ta ɗauko biskit, ta buɗe ta shiga ci. Cike da mamaki Rabi'a ta kalle ta. Ba ki azumi ne? Michelle ta yi murmushi, har ƙarafunan braces ɗinta da aka saka mata suka bayyana. Wahala ce, ba zan iya ba. Ga zuwa makaranta ga azumi? Ina? Rabi'a ta yi dariya. A kamanninta idan ka ganta sai ka ce tana da wasu shekaru masu yawa. Amma da zarar ka yi magana da ita ko na minti 3 ne, za ka fahimci yarintarta ƙarara. Shekarunki nawa? Michelle ta dakatar da tauna biskit ɗin da ke bakinta. Ta ɗan ɗaga olive green eyes ɗinta, tana son ta tuna shekarun nata. Kafin ta sauke su akan Rabi'a da ke ɗaure ledar lallen da ta gama haɗawa. Ta ce 17. Shekara mai zuwa zan cika 18. Rabi'a ta ɗage girarta cikin murmushi tana kallon lallen da ta gama haɗawa. Ki ce ke babbar yarinya ce. Michelle ta yi dariya, wani abu da ba kasafai ta cika yinsa ba. Ke fa, shekarunki nawa? Ki ƙara biyu a kan naki. 19? Rabi'a ta gyaɗa mata kai. Ganin ta gama haɗa lallen ya sa Michelle ta mai da sauran biskit ɗin cikin jakarta. Ta karkaɗe hannunta tare da tauna sauran wanda ke bakinta. Ta miƙa Rabi'a hannun nata na dama. Sannan Rabi'a ta fara zana mata lallen. Wow, amma fa yayi kyau. Michelle ta faɗi a karo na barkatai sanda aka gama zanen lallen. Ta ɗaga hannayen nata sama ya fi so a ƙirga. Sai kallon lallen take tana sakewa. Ba za ta iya tuna yaushe rabon da ta yi ba. Nawa ne kuɗin lallen? Sai ta ga Rabi ta haɗe rai. Shekaru nawa na baki? 2. Ta faɗi tana mamakin abin da ya haɗa tambayar tata da ta mata da kuma wannan batun. Kin ga kenan ni yayarki ce, kuma ina matsayin yayarki, ai ba zan karɓi kuɗin lallenki ba. Yanzu mun zama ‘'yan uwa kenan? Rabi'a ta gyaɗa mata kai tana murmushi. Adawiya. Zuciyar Rabi'a ta dungura a lokaci guda. Adawiya. Kaf duniyar nan mutane biyu ne ke kiranta da sunan. Ummanta da kuma yayarta Bebi. Unguwar Madalla, Suleja, Niger State, ƙarfe 5:30 na yamma. Wai har sun muku hutun? Cewar Saratu, yayin da take wa Rabi ƙananan kalba. An musu dai, Rabi'a ta bata amsa. Suna zaune ne a ƙofar ɗakin su. Bayan Rabi'a ta dawo daga wurin aikinta ne ta share gidan tas, duk da wahalar rana da kuma aikin da ta je ta yi, ga kuma azumin da ke bakinta. Amma haka ta share gidan nasu tas, kuma bayan ta gama ta ɗora da wanke-wanke. A lokacin ne Saratun ta ce mata ta zo su fara kalba tunda ta riga ta tsefe. Ai har ke, tunda ke ma ba za ki je makarantar ba har sai sun koma. Rabi dai bata sake cewa komai ba, dan tunda ta ambaci kalmar makaranta, tunaninta ya tafi ɗazu. Ta shiga tuna abin da ya faru tsakaninta da sabuwar ƙanwata a ɗazun. Jibi za mu tafi garinmu, a can za mu yi bikin sallah. Muryar Michelle ɗin ta katse ta a ɗazun. Sai kawai ta yi murmushi. Ina ne garinku? Maiduguri. Michelle ta bata amsa tana fifita lallen hannunta.
Rabi'a ta gyaɗa kanta, tana ƙara tabbatarwa da kanta hasashen da take akan Michelle ɗin na kasancewar ta Shuwa Arab ya tabbata. Shikenan, na san zuwa yanzu an koma break. Bari in je in share inda aka ɓata. Ki kula da kanki. Allah ya dawo da ku lafiya. Sannan ki gaida mamanki idan kin koma gida. Ta faɗi tana ƙoƙarin tashi, amma maganar Michelle ɗin ta gaba ita ce ta hana ta tashin. Mamata ba ta raye, kuma tun a sanda za ta haife ni ta rasu. Ban san babana ba ma, lokacin da ciki na ya rasu, tare da yayana kawai na taso. Rabi'a ba za ta iya cewa ga abin da take tunani a lokacin ba. Ta san dai kawai ta tsira a ƙaramar yarinyar ido ne, tana nazarin ya aka yi ta rayu tsawon shekarun nan babu iyaye. Ita da ta rasa iyaka mahaifiya ma kawai rayuwarta ta hargitse, balle ita da ta rasa duka biyun. Kuma ba ma wannan ba, ba ma ta san su ba, ba ta taɓa ganin ko ɗaya daga cikinsu ba. Ke Rabi, tashi ki zo ki soya mana doyan nan. Murya Habiba ta dawo da ita zahiri. A hankali dubanta ya kai kan Habiban da ke tsaye a kansu. Umma, ki bari mana na ƙarasa mata, saura guda biyu fa. Ban yi niyya ba, yanzu nake so ta tashi ta min aiki. Ba tare da Rabin ta ce komai ba, ta shiga ƙoƙarin jan doguwar kalba da ke riƙe a hannun Saratu don ta miƙe. Amma sai Saratun ta mayar da ita ta zauna. Gaskiya Umma, ba kya kyautawa. Wallahi wannan ba adalci ba ne. Yarinyar nan ta je ta yi ni tana aikin bauta da ba ita take cin kuɗinta ba, don ke take kawowa. Sannan ta dawo ta yi aikin gidan nan. Kuma yanzu ta samu ma a ɗan mata kalbar da za ta yi adon sallah da shi, sai ki ce ba za a mata ba? Habiba ta ɗan sunkuyo tana miƙo wa Saratu bayanta. Da ke ni Mama Saratu, na ce in ji didim, sai in tabbatar da ranki ya ɓaci. Ta miƙe tana ci gaba da faɗin, na taɓa uwarki Rabu ko? To baki isa ba, dole sai ta tashi ta soya doyan nan. Kafin Saratu ta sake cewa wani abu, Rabu ta yi wuf ta miƙe tsaye. Tana ƙoƙarin ɗaure kanta da ɗan kwali. Gashin kanta da tsayinsa ya ragu a yanzu, ya kwanta lib a gadon bayanta yana reto. Gaskiya Umma na gaji, wallahi na gaji da abin da kike yi wa yarinyar nan a cikin gidan nan. Ita ma fa ya ce, kuma ko baba ta bata raye, hakan ba yana nufin a cizguna mata ba. Umma, ke ma uwar ‘ya'ya mata ce fa, wata rana gidan wani zamu je. Na tabbatar idan da uwar miji ko kuma ‘yan uwansa ne suka mana haka, ai ba za ki ji daɗi ba. To ita ma kamar haka ne, tana da dangi bayan mu. Dan tsabar son zuciya irin naki, yau shekarar yarinyar nan 5 a gidan nan, amma kin hana ta ta je ta ga dangin mahaifiyarta? Dan kar ta je ta faɗi irin azabar da ake gana mata a cikin gidan nan su hana ta dawowa ki rasa baiwa? Wallahi Umma, wannan ba adalci bane. Ke ba kya tunanin watakila irin wannan abin da kike yi shi ya zama sanadiyyar ta gayyarar mu? Ita ‘yarki ta fari ba ta jin daɗin aurenta. Sannan ni shekaru na 27 amma na rasa mijin aure. Ko sau ɗaya saurayi bai taɓa zuwa ƙofar gidan nan ya ce wa yana sallama da ni ba. Ga kuma mama wadda ta lalace da bin maza. Ya isha na haka Saratu, ki rufe min baki ko na make ki a wurin nan. Saratu ta share guntuwar ƙwallon da ta zubo mata, ta buɗe labulen ɗakinsa ta shige. Rabi'a da ke kiciniyar hura wuta ma ta share ta ƙwallon, saboda tuna da ta yi da dangin ummanta. Ta tuna yadda suke ƙaunarta da ‘yar uwarta, sai kuma tunanin Anti Saratu. Allah ya sani kuma ita ma ta sani, ba ƙaramin cutuwa bai wa Allah nan take da zaman gidan ba. Kuma ta san cewa Anti Saratu na matuƙar son aure, don ta sha kama ta tana kuka kan abin da ke damun rayuwarta. Sai dai ta zauna ta bata baki har ta samu ta yi shiru. DSS Headquarter, Maitama Avenue, Abuja, ƙarfe 10:30 na safe. Kuliya. Aliyu Zaid Bichi, cewar shugabansu, yayin da yake tsaye a gaban shugaban, ya kame cike da girmamawa. Wani murmushi kwance akan fuskar ogan, kuma cikin abin da bai wuce sakan 2 ba, wannan murmushin ya sauya zuwa ɓacin rai mabayyani. Wai kai me yasa ba za ka taɓa sauyawa ba? Yanzu saboda shashancin da kai, ɗaya daga cikin criminal ɗin ya mutu. Kai kwata-kwata baka iya controlling ɗin fushinka ne? Kuliya ya ƙara ƙamewa yana kallon wani gurin daban, dan dama ya san hakan sai ta faru. Ba ma ya san ya kalli fuskar ogan, dan idan har ya kalle ta zai iya hasaso kansa yana marin shugaban nasa, kuma watakila ma hasashen ya zama gaskiya. Dan baya son a ɗaga masa murya, daga an ɗaga masa murya yake kai hannu. Shi kansa ya san cewa zuciyarsa a kusa take, abu kaɗan ne ke tunzura shi. Ya ɗaga kafaɗarsa yana ci gaba da kallon wani hoto da ke aje a bayan ogan nasa. A haka kake so ka zama lion ɗin? Shi lion ɗin da kake son zama, san ba haka yake ba. Cikin basira da taka tsantsan yake gudanar da aikinsa. Ba shi da saurin fusata kamar kai, ba shi da saurin kai hannu kamar kai. Lion, wani suna guda ɗaya da ke ƙwarara masa gwiwa akan aikinsa. Wani suna da ko jin saye sai ya ji jinin jikinsa na tafasa.
Kuma ba shi kaɗai ne sunan Lion ke ba ƙwarin gwiwa ba. Kusan duk ma'aikatan DSS sun san sunan Lion. Dan abu ne mawuyaci ka je training ɗin DSS ba tare da an baka tarihi da kuma sunan Lion ba. Duk wani jarumi mai hazaƙa hukumar burinsa kawai ya zama kamar Lion. Sai dai kuma duk a wannan nasara da kuma jarumta irin ta Lion ɗin, idan ka ɗauke manyan hukumar tasu, babu wanda ya san takamaiman fuskarsa. Sunan nasa kawai ake ji, sai kuma ƙwazon da yake aiki a kansa. Sunan nasa ma ba na ainihi kowa ya sani ba, codename ɗinsa ne kawai suka sani. Amma duk da haka yana burge kowa, don duk wanda zai gwada wata jarumta da kuma son nuna role model ɗinsa, sunan Lion ɗin zaka ji ya kira. Sam shi Lion ɗin ba haka yake ba. Muryar ogan nasa mai amsa sunan Chidera Kingsley ta katse masa hanzari. Lion yana da basira. He's so intelligent and smart. Ya san aikinsa. Baya komai cikin fushi, cikin nutsuwa da tunani yake gudanar da aikinsa. Kuliya ya sauke kansa ƙasa, ya ɗora manyan idanunsa akan fuskar shugaban nasa, kuma har zuwa lokacin bai ce komai ba. Dan tun bayan gaida shi da ya san da ya shigo ofis ɗin, bai ƙara cewa komai ba. Kuma shi ma Cinderan ya san cewa ba lallai ne sake cewa komai ɗin ba, don kowa ya san miskilancin bawan Allah nan. Na san cewa yanzu haka kana rayawa akan ka dalle min fuskata da mari. Wani abu mai kama da murmushi ya faru a cikin zuciyar Kuliya, dan ya canka daidai. Hasa so kansa yake yayin da yake kashe saurayi akan fuskar Chidera, dan ba sauro ɗaya ba ma. Kuliya ya gyaran murya, alamun ya ba wanda yake buga ƙofar izinin shiga, don wannan ɗabi'arsa ce. Kusan duk wanda yake headquarter ɗin ya san haka. Shi a ganinsa magana ma wani kayan gabar ne, amma idan masifarsa ta tashi, ya fi uban kowa iya ɗaga murya. Zaune yake a ofis ɗin, yayin da yake daddana system ɗinsa. Kamar kullum, sanye yake da baƙaƙen kaya, wata baƙar suit ce a jikinsa, hatta da long sleeve ɗin da ke jikinsa, ita ma baƙa ce. Ƙofar ofis ɗin ta yo ciki, alamun dai wanda yake bayan ƙofar yana shirin shigowa. Siffar Abubakar ta bayyana a bayan ƙofar. Kallo ɗaya Kuli ya yi masa ya ɗauke kai tare da ci gaba da danna laptop ɗin gabansa. Barka da safiya. Ni na gaida kai tunda kai ba za ka iya gaishe ni ba. Abubakar ɗin ya faɗi yana ƙarasowa cikin ofis ɗin. Har ya zauna akan kujerar da ke tsallaken tebur ɗin Kuliya bai masa magana ba. Me yasa yau ka makara? Muryar Kuliyan ta tambaya bayan wani lokaci. Ba tare da ya kalli Abubakar ɗin ba, muryar tasa kamar daga sama. Sannan amanta ya fito kamar kullum cikin ɗaci da alamun ɓacin rai. Dan shi kullum ba a rasa shi da abin da yake ɓata masa rai. Abubakar ya yi murmushi. To shi ya zai yi ne? Tunda Allah ya haɗa shi zama da mutanen nan biyu masu murɗaɗɗen hali, tsakanin Kuliya da ƙanwarsa Michelle, ya rasa wanne ya fi wani murɗewa hali. Ƙanwarka ce, ta yi rashin jin da ta saba a makaranta, sai da na biya ta can, sannan na ƙara sunan. Kuliya ya ɗaga kafaɗarsa ta dama. Shi duka duka sau ɗaya ya taɓa ganin ƙanwa Abubakar ɗin. Ba ma sosai yake iya tuna lokacin ba, don shekarun da ɗan dama. Dama autopsy result ɗin na zo karɓa, Kamis ya ce yana wurinka. Ba tare da Kuliyan ya kalle sa ba, ya ɗaga kafaɗarsa ta dama, sannan ya buɗe wata loka da ke jikin teburin nasa. Ya ɗauko fayil ɗin ya miƙa masa. Abubakar ya karɓa yana miƙewa tsaye. Na tafi. Ko kallonsa Kuliya bai ba, bare ya bashi amsa. Kuma shi ma ya san ba lalle ne ya bashi amsar ba. Ya san halin Kuliya sarai. Har faɗi yake da bakinsa cewa idan ba Abubakar ɗin ba, babu mai iya zama da shi a matsayin aboki. Dan kaf duniyan nan, Abubakar ɗin ne kaɗai abokinsa. Ba shi da wani aboki da ya wuce shi. Sai Sharon da suke ɗan jituwa, ita ma kuma ba kullum ba. Badawa Layout, Kano. Raja. Raja, don Allah, don Allah, cewar wani mutum a galaɓaice yayin da yake durƙushe a gaban Raja. Kuma bai ko gama rufe bakinsa ba, Rajan ya ƙara tsindima kansa a cikin bahon da ke aje a gabansa, wanda yake cike tab da ruwa. Haka mutumin ne ya ta motsi da kansa a cikin ruwan saboda azabar da yake ji. Zaune yake a harabar gidansa yayin da Roda da su Zuzu ke tsaye a bayansa. Waɗannan limsassun idanun nasa na kallon mutumin nan da kansa ke fancal-fancal a cikin ruwan sanyi. Wannan innocent face ɗin tasa fayau, babu wani abu da zaka iya tsinta a cikinta. Kai ba ka ce mamallakinta ne ke wannan aikin ba. Ƙarar ringtone ɗin da ya karaɗe wurin ya sa a hankali Rauda ta duba sikirin ɗin. Oga Garuje shi ne abin da ta ga an rubuta. Don haka da sauri ta ƙarasa kusa da Raja. Garuje ne yake kira. Bai kalle ta ba, sai ma bindigar sakirar fiston da ya ɗora akan fuskar mutumin da ya tsamo kansa daga cikin ruwan.
Sannan wannan kamilan muryar tasa ta furta, "Me yasa ka ci amanar mu?" A natsa muryar tasa ta fito, cikin wannan sautin nata mai nuna tsantsar innocent ɗinsa. "Dan Allah Raja, dan Allah." Ji kake tas, ƙarar bindiga ya karaɗe harabar gidan. Mai gadin gidan ya saurin faɗa a ɗakinsa. Dole ya san cewa abin ba zai kamo kansa ba, amma wai mai Hausawa suka ce ne, idan ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to ka shafa naka ruwa. Raja ya wani murmushi mai kama da dariya a sanda ya ga shigewar mai gadin nasa, kafin ya saki gawar mutumin da ya harba a ka, jini har ya ɓata masa hannu. Ba tare da nuna damuwa ko na tashin hankali ba, ya sunkuya ya wanke hannunsa a cikin ruwan bahon nan. Kuma har zuwa lokacin wayar tasa tana ringin a karo na barkatai. "Ina ji," nitsatsiyar muryar tasa ta faɗa bayan da ya amsa wayar. Cikin wannan kamala da kamewar tasa, kai ba ka ce shi ne ya kashe rai yanzu ba. "Raja, oga ne da kansa ya yi waya. Ya ce yana buƙatar ka je ka same shi a Abuja." Raja zai iya rantsewa akan zuciyarsa sai da ta buga sau biyu a lokaci guda. Kenan tsawon shekarun nan da ya kwashe yana wannan aikin sun kasa ƙarewa? Shekaru sama da 3 ya kwashe a rayuwarsa yana bautar da bai san ranar ƙarewarta ba. Sai a yau ne komai yake gaba, komai ya ɗauko hanyar ƙarewa, ya kawo inda yake matuƙar burin kaiwa. Sai dai a yanayin fuskarsa ba za ka tsinci hakan ba, da miƙewa tsaye kawai sannan ya juya yana kallon su Roda. Waɗannan limsassun idanun nasa da ƙwayar idonsa da ta kasance grey color tana kallon yadda su Zuzu ke magana ƙasa-ƙasa. Ya daga kafaɗarsa ta dama sannan ya ce, "Yaushe kenan?" "Ko zuwa nan da sati ɗaya ne, don da alama ka koma can da zama. Kaga kenan sai an nema muku gidan da za ku zauna, da dai sauransu." "Na fahimta." Kuma daga haka ya tsinke wayar. "Alandi, Zuzu, ku fita da gawan nan daga gidan nan." "An gama, Oga Raja," suka faɗi suna yin wurin da gawa take yashe. Shi kuma ya hanya shiga cikin gidan, da hannu ya Roda alama ta biyo shi. "Roda, mun kai ga ci." Wannan Salaha murya tasa ta faɗi sanda suke zaune a falon gidan. "Me ya faru?" Roda ta tambaya. "Alhaji Bala ne da kansa ya ce na je na same shi a Abuja." Cike da mamaki, murna da kuma farin ciki take kallonsa. "Kenan mun kusa zuwa ƙarshe?" Ya ɗaga kafaɗarsa ta dama, sannan ya ce, "Kusan zan iya cewa haka." "Kai, amma fa na yi farin ciki," ta faɗi da iyakar gaskiyarta. Don ta yi farin cikin. Tana ganin kamar komai ya kusa ƙarewa, kamar an gama komai, kamar wannan wahalar da suka sha tsawon shekaru ta ƙare. Kuma ba ita kaɗai ba, wannan tunanin ba shi ba, shi ma kansa Rajan, haka yake tunanin sun kammala komai, komai ya zo gangara. Gangarar da za ta gangaro da ƙarshen wahalar da suka sha tsawon shekaru. Sai dai abin da ba su sani ba shine, yanzu ne ma komai ya fara, yanzu labarinsa zai soma. Sai a yanzu ne babbar ƙaddarar tasa za ta buɗe. Wani sabon babi fil, wanda babu ɗigo ko ɗaya a ciki, sai na wanda Ubangiji zai hukunta, saboda wata ƙaddara da ke shirin faruwa a 'yan kwanaki masu zuwa, ƙaddarar da za ta tarwatsa komai ta kuma gyara wasu lamura. A daidai lokacin ƙofar falon ta buɗe, Jagwado ya shigo, don dama ban da shi aka tafi yasar da gawar. Laita ce riƙe a hannunsa yana ƙyasta ta, yayin da sigari ke maƙale a bakinsa. Sa'a da Raja ya ɗora idonsa a kan wutar. A lokacin ne kuma wannan tsoron ya shige shi. Tsoron wuta da Allah ya saka masa tun bayan abin da ya faru da shi. Baya son ganin wuta sam, domin wuta na ɗaya daga cikin abin da ya zama silar rabuwarsa da mutane uku da suka fi soyuwa a ransa. Da farko ta raba shi da mahaifiyarsa, sai kuma ta zo ta raba shi da ƙaninsa, ɗan uwansa, abokin tagwaitagarsa. Sai kuma Maman Roda, wata mace da ta taka rawa mai matuƙar muhimmanci a cikin rayuwarsa. Wani irin wahalallen numfashi ya ja, ya samu kansa cikin yanayin da ya saba shiga a duk sanda zai ga wutar. Duk da yadda yake ta kokawa da tunaninsa akan kada ya koma baya, amma sai hakan ya ci tura. Labarinsa na baya soma kunno kai cikin nazarinsa. "Zaid, ku tafi, kada ku tsaya a nan. Idan kuka tsaya wutan nan za ta iya ƙona ku. Ku tafi na ce!" Aman wannan sautin nata ya shiga maimaita kansa a cikin tunaninsa. Falon ya shiga rikidewa yana komawa gidansu, gidan da suka rayu a ciki, gidan da suka ci gaba da kwana a cikinsa har bayan sanda wuta ta gama ɗaiɗaita shi. Wannan gida da suka gama gina yarintarsa shi da ƙaninsa a ciki. Sannan hoton ya sauya a idonsa. Yana ganin yadda take watso masa kayansa ta windo yayin da ƙofar falon take a kulle. Ta kasa fitowa, bare ta buɗe ƙofa har ta samu damar tsira. Sannan ya kalli kansa da ma ƙanin nasa Aliyu wanda ke ta kuka.
Ƙaninsa mai tsantsan kama da shi, don idan suka kalli juna sai ka ce kansu suke kallo a madubi, don kamannin da suke har ya ɓaci. Tsayinsu ɗaya, farar fatarsu ɗaya, girman idonsu ɗaya, komai na halittarsu ɗaya ne. An ka ɗauke ƙwayar idon Zaid da ta kasance ash, sai kuma totsiyar karen da ke haƙorin Zaid ɗin. Amma hatta wata ɗabi'a ta ɗaga kafaɗa dukansu iri ɗaya suke yi. Jagwado, menene haka? Sarai ka sani cewa Raja baya son ganin wuta. Muryar Roda da ke waje Gwado faɗa ta dawo da shi zahiri. Bai ƙara ce masa komai ba, ya miƙe tsaye tare da ɗaga kafaɗarsa ta dama, ya yi ɗakinsa. Yana jin yadda Rodan take balbale Jagwado da faɗa, shi kuma sai aikin bata haƙuri yake. Ta lallai labarinsu, kuma labarin nasu mabambanta. A nan dai mutum ɗaya ne, ko kuma in ce jini ɗaya ne, wato da Aliyu da Zaid. A yanda labarin na ya nuna mana, uwa ɗaya ta haife su, a taƙaice ma 'yan tagwaye ne, sai dai suna da mabambantan labari, inda Aliyu ya kasance jami'in tsaro, Zaid kuma ya kasance uban daba. Da akwai magana, wai gawa ta riƙe mai wanka. To ku dai biyo ni a cikin labarinsu domin jin me ya ƙunsa. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.